Akwai wani wanda ya ci dukiyar marayu, ana ba mu kissarsa. Dukiya aka ba shi bai tari yawa, amma kawai ya mai da ita tashi ci, ya tuzartar da rayuwar waɗannan marayu. Kawai ya dinga gyara wa 'ya'yansa harkar karatu na boko da karatu na zamani, su su zama wani abu. 'Ya'yan mariganyen da aka bashi dukiya, ɗan uwansa ne, ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ƙarshe ma ya kai su karkara ya yi watsa su. Amma ƙarshe ita uwar yaran ta ce, in dai ka zalunci waɗannan marayu, to mun barka da Allah, Allah shine zai mana hukunci. Wannan bawan Allah sai da ya zama aya, sai da ya kai fitsari da bayan gida bai isa ya iya kai kansa makewaya ba sama da shekara kusan 5. A nan yake yi, a nan yake fitsarinsa, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta, kuma dukiya duka ta lalace, kuma 'ya'yan nasa duka suka tambaɗe, ba ɗaya da ya kai labari. Duka daga 'yan shirisho sai 'yan ƙwaya sai 'yan duniya sai 'yan iskan gari kawai. Kafin ya mutu, wani mai tausayinsa ya zo ya same shi, ya ce, bawan Allah, ya ce, mun ji labari ka zalunci marayu na 'ya'yan wane, muna baka shawara ka kiraye su, baka riga ka mutu ba, ka nemi yafiyansu. Abinda ka cewa za ka iya mai musu, ka mai musu. Wallahi in ka tafi, azabar da take jiran ka a gaban Allah tafi wannan. Bai yi garraba ba, ai sai garraba yasa aka tattaro waɗannan marayu. Ita mahaifiya ta rasu ma, baƙin cikin ya kashe ta. Aka kira wasu aka ce, to wannan ba kanan mahaifinku ne ko abin da ya kama da wannan, gashi a yanayin da kuke ganin shi a ciki, ya yi nadama, ku yafe masa. Iya ƙasa gashi a kwance yana cewa iya ɗaga hannu su yafe masa, ya zalunce su. Wani ikon Allah, a nan suka je suka yi shawara, suka ce su yafe, wani ɗan uwan mahaifinsu ne, su yafe, su yafe. Suka ce, mun yafe maka, mun yafe maka, tunda har Allah ya sa ka gane. Yace kuma mu wani farin ciki za mu yi ko wani alkhairi za mu samu idan Allah ya maka azaba? Mun yafe maka. Mai ba da kisa yake cewa wallahi ba a yi wata ba sai gashi ya tashi ya warke iya tafiyarsa. To kadiba ga aya, zalunci bala'i ne. Shi sa kakka yarda ka zalunci wani a gidan duniya, saboda Allah baya bacci. Kuma din daɗewa Allah ce, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah yake rantsuwa ba. Kuma kaka ga kai zalunci a yanzu ba a saka wuta ba, kaga ka ci banza. A'a, tahiyar ta gaba ce ake tsoro. Shi yasa da wanda muke kiran wasu daga cikin ma'aikatu ko ma'aikata na gwamnati, kar ka ga kana zalunta talakawa, sawa'un ka kasance kana kula da harkar shige da fici na ɓangaren kayan mutane, ka amshe wannan kaya ba haƙi, ka zalunci wane, ka amshi kuɗin wane, kai tsammani ka ci banza dan saboda kana ganin ka a lafiya. Gaban ce ake tsoron maka, saboda akwai lokacin da zaka zo wanda ka zalunta zaka neme shi duk duniya, wallahi ba za ka same shi ba, balle ya yafe maka. Wanda zamu zo mu gani iya in ma a duniya Allah subhanahu wataala ya kaddara ma in ya yiwu ka tafi lafiya haka nan ba tare da ka gamu da wani bala'i ba, to a gobe kiyama cikin ayyukanka mafi nagarta na sallah da azumi da zakka da ayyukan haji da umara da biyayya uwaye, su za a ɗauka a dinga biyan waɗannan bayin Allah. Ƙarshe za ka tashi baka da lada ko ɗaya. Ina za a kai ka? Wuta. In ma aka yi rishin katari, ayyukanka na alkhairi duk an kwashe, ga wasu bayan Allah da saura, kuma za a ringa ɗauko zunubansu ana ɗora maka. Kan iya baka taɓa shan giya ba, ga zunubin shan giya a cikin ayyukanka. Kan iya baka taɓa zina ba, ga zunubin zina a cikin ayyukanka, saboda zunubai ne ake kwasawa kawai ana ɗora maka saboda an rasa lada a gunka. Wannan duk iya daga cikin abin da mai hankali kamata ya kiyaye.